بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa ni da wayannan fuskoki masu albarka da daraja, ‘yan uwa ahlus sunna wal jama'a, salafawa, mazanmu da matanmu. Samuwa na kawai a tsakankaninku hakika sharafi ne wanda yake mai girma, ko da ban ce komai ba, domin ni a gaskiya na zo ne domin kawai na halarci wannan taro, ya zamto kuma wannan alkhairi da aka gabatar mun yi musharaka, ko da ba mu samu musharaka a farkonsa da tsakiyansa ba, to mu ɗan yi musharaka a ƙarshensa. To amma kuma sai gashi an kallafa mini cewa in ɗan faɗi wani abu, kuma a mauƙifi irin wannan wanda yake mai tsanani sosai, domin wuri cike da malamanmu su Malam Abubakar Ancau, su Malam Abu Rufaida, dama da ni ga su shi wanda ya soka mai magana, da kuma su Malam Abubakar bin Bas, wanda duk maluma ne a gare mu. To ban sanya za a yi na ce wani abu ba a gabansu, to sai dai kawai zan jagwalgwala su su ɗauraye. Saboda haka ina fatan Allah ya mana muwafaka, Allah kuma ya sa mu dace. Wato abu na farko, cikin ikon Allah, so da dama shi ɗan uwa Malam Abubakar Al-Uthaymin, Ubangiji subhanahu wata'ala yakan kaddara musadafa a tsakanin abin da ke cikin zukatanmu da shi a lokuta da yawa. Wallahi a daidai lokacin da waɗansu abubuwa suka taso a baya, na fara tunanin yin wani silsila akan masail da suka taso, wanda duk wanda yake bibiyan abubuwan ya san abubuwa da suke ta faruwa a saha ta salafiya tun a baya. Daidai gaban kawai sai ga silsilarsa ta fara fitowa ɗaya bayan ɗaya, tana ta fitowa, wanda kusan ittifakan dukkanmu sai muka ji cewa alhamdulillahi ya riga ya warkas. Ba abin da ya dace gare mu face mu ƙarfafi wannan silsila da shawarwari da duk abin da za mu iya ƙarfafa domin ya ga cewa wannan silsila ta fita, domin duk abin da ke cikinta fahimtar mu ne, aƙidan mu ne, manhajin mu ne. To sai yanzu kuma daga baya, bayan an yi wancan, ina jin su Malam Abubakar bin Bas shaida ne, na fara ƙoƙarin fidda hudda na wani littafi da nake so na rubuta, wanda kuma na sanya shi ya zamto kaman rubutu ne na majistar, wanda taken da na bashi zahiratul ghulu fi tabdi'i wa khuturatuha bainal mutadayyinin fi wilayati Kaduna. Na rubuta huddar wannan littafi, na gama alfaslul awwal, ina tunanin ci gaba, kawai sai na ga ga wani littafi kuma Malam Abubakar ya ƙara fitarwa, as-salafiyatu bainal wa ifrad wa tafrid, salafiyya a tsakanin wuce iyakan masu wuce iyaka da kuma sakacin masu sakaci. To sai na ce nan ma kuma ya ƙara tarbo ni. To amma dai bana tunanin insha Allahu ta'ala wannan azamar da ne tunda har na fara, insha Allahu ta'ala bana tunanin zan tsaya. Insha Allahu ta'ala zan ci gaba da taimakon su wa'annan 'yan uwa duka don mu ga cewa an fitar da wani abu wanda yake zai amfani al'umma. Dan abin da zan faɗa baya wuce magana akan wannan maudu'i mai muhimmanci, shine mas'ala ta guluwi. Shekul Islam Ahmad ibn Abdul Halim bin Abdulsalam Ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi yana wata magana a cikin Minhajus Sunna inda yake cewa addinin Allah subhanahu wa ta'ala, addinin Allah yana nan tsakanin wuce iyakan mai wuce iyaka da kuma wulakantawa mai wulakantawa. Kenan a kullum muke neman addinin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sokar, to yana nan a tsakanin wuce iyakan mai wuce iyaka da kuma sakacin maiwa mai sakaci. To abinda zaka samu tsakiya matsakaicin nan to shine addinin Allah. Wannan shi ake kira da alwasatiyya da ake ta magana. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. So sai ya zamto Ahlus sunna wal jama'a as-salafiyuna na gaskiya sun yi kama da nono, wanda wannan nono Allah subhanahu wata'ala yana tace shi ne daga tsakanin tumbi da kuma jini, min baini farthin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibin. Tsakanin kashi da ke cikin tumbi da kuma jini sai Allah yake tace nono. To haka wannan da'awa take ta salafiya. Allah subhanahu wata'ala ya sanya ta a kowane babi tsakanin wuce iyakan mai wuce iyaka da sakacin mai sakaci. In muka duba abubuwa da yawa na aƙidar mu za mu ga hakan yana bayyana jaliyan. A yi haƙuri kasantuwan na haga akwai 'yan yara haka da kuma mata, wataƙila zan ɗan dinga buga misalai akan wasu abubuwa. Su malamai kawai dai su yi haƙuri, ni dama ba da su nake magana ba, ko ba haka ba? Wayannan bayin Allah abokaina, 'yan uwana ɗalibai, ina jin zan ɗan sassauto haka mu dace da su saboda su fahimci me nake nufi. Kuma wa'insu abubuwan dole sai an buga misalai. Wa bil mithali yattadihu al maqalu. Idan muka duba misali, mu ɗauki ko babi guda ɗaya, babi na aƙidan Ahlus sunna wal jama'a game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma ƙaunan iyalan gidan manzon Allah Ahlul Bait, da kuma mas'ala na ceto da ire-irensu, duka za mu samu Ahlus sunna a wayannan masalin suna tsakiya ne tsakanin wuce iyakan masu wuce iyaka da kuma me sakacin masu wa sakaci. Wataƙila daga cikin mas'ala da za ta fitowa ‘yan uwa na ɗalibai a fili ita ce mas'ala na al'amarin ceto ɗin nan. Akwai alkhawarij, wanda su khawarijawa a aƙidarsu murtakibul kabira kafir. So duk wanda yake aikata babban zunubi kafiri ne, kuma a lahira zai dawama a wuta tare da su Fir'auna da Hamana. Ma'ana ɗan uwanka musulmi mashayin giya, ɗan uwanka musulmi mai gulma, a wurinsu kafiri ne, kuma in ya mutu zai dawwama a wuta tare da kafirai su Fir'auna. Sai ya zamto sun yi tsanani a nan, sun yi zafi wurin ɗaura wannan hukuncin akan mumuni mai kaba'ira. Tsanani ta fuskoki kama haka. Na farko, sun kafirta shi wanda bai kafirta ba, domin ijma'i ne na Ahlus sunna wal jama'a ba a kafirta mutum saboda ya aikata kaba'ira. Wala nukaffiru ahadan min ahli alqiblati bi dhanbin irtakabahu ma lam ya'taqid hilla. Ba ma kafirta wani musulmi saboda ya aikata wani zunubi matukan bai halatta sa ba, bai kudirce halaccinsa ba. So mashayin giya fasiki ne, amma kuma musulmi ne. To sai ya zamto khawarij anan sun ɗau zafi, sun kafirta shi, sun dawwamar da shi a wuta a lahira. Sai kuma aka dawo ɓangaren murji'a. Su kuma almurji'a dama asalinsu jinkirta ayyuka daga imani, saboda haka su a wurinsu al'amalu la tadkhulu fi musammal iman. Su in ana maganan imani su ba sa maganan ayyuka. So wa'insu daga cikinsu na ganin kawai al'imanu huwa al-ma'rifa.
Wasu na ganin al-imanu at-tasdiq. So in dai ka san Allah, ka gaskata, to shikenan baka da wata matsala. Wanda wannan kuma ya saba wa ijma'i na malaman Ahlus sunna wal jama'a, wanda mu a wurin mu al-imanu qawlun wa i'tiqadun wa amalun. Wa qul innamal imanu qawlun wa niyyatun wa amalun, ko ba haka ba? To ashe kaga imani a wurin mu furuci ne, qulu amanna billahi. Itiqadi ne, walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Aiki ne, innal ladzina amanu wa amilus salihati. To sai mun haɗa abubuwan nan guda biyu ne muke shawo mu tarbo kan imani baki dai sai ya zama ya haɗu. To sai suka nuna cewa a'a. To da wannan ne sai suka yi sakaci, sai suke ganin cewa sabo bai cutarwa matukan akwai imani, kamar yadda aikin alkhairi bai da wani amfani matukan mutum ba musulmi ba ne ba. Wannan ka'ida ce a wurinsu. La yadurru ma'al imani ma'asiya kama la tanfa'u ma'al kufri ta'atun. To da wannan sai suka shigar da mai shan giya mumuni ne, mashayi mumuni ne, ɗan luwaɗi mumuni ne, mazinaci mumuni ne, kuma imaninsa daidai yake da mala'ika Jibrilu. So su a wurinsu imanin bai karuwa baya kuma baya ba. Wanda yana daga cikin mu'akhazar da aka yi ma al-imamu wa at-Tahawi ko a cikin al-Aqidat Tahawiyya da ya ce wal imanu wahid wa ahluhu fi aslihi sawa. Su a wurin su imanin nan la yanqusu wala yazidu, wanda wannan kun san ya saba wa ijma'in Ahlus sunna. To shi yasa su a ganin su duk dama menene shan giya za ta yi ma mutum na illa da zina da luwaɗi da sauransu shine a ce imanin shi ya ragu. To su a wurin su imanin baya raguwa. So da shi da mala'ika Jibrilu ɗaya suke, da shi da Annabi Muhammadu duka ɗaya suke, ba bambanci. Kun ga idan har khawarij sun yi zafi wurin sakin kalman kafirci ga musulmi kuma sun dawamar da shi a wuta, to ta ɓangare guda almurji'a fa sun yi sakaci wurin mai da fasiki mai cikakken imani. To a nan ne kaga sai kaga zafi a can gefen da kuma sakaciwa a nan gefen. To sai Ahlus sunna wal jama'a suka tsaya ina? A tsakiya. Ina khawarijawa ga mu, kun ce mumuni mai kaba'ira kafiri ne zai dawama a wuta. Eh, haka muka faɗa. Ce to ba haka ba ne. Ko ba haka ba? Ba haka ba ne. Abin da ya inganta shine mumuni mai sabo sunan shi fasiki, saboda haka mu'minun ne bi imani, fasiqun biwa bi kabiratihi. So albarkan imanin nan da yake da shi mumuni ne, amma kuma fasiki ne saboda yana aikata kaba'ira. Maganan kuma ku ce a lahira ya dawwama a wuta, zai dawwama a wuta, wannan ma kuskure ne, domin ya ci karo da nassin Alqur'ani mai girma, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wanda ma duna zalika nan duk wani abin da bai kai shirka ba, wanda an dai san ma siga ce daga cikin siga na umumi. So da duk wani abin da bai kai shirka ba, duk yanda kake ganin sa kai mai girma ne a wurinka, in dai bai kai shirka ba a wurin Allah, shirka kadai aka cire, Allah zai iya gafarta sa. To ta nan ɓangaren kaga ba ma tare da su a wurin hukuncin da suka yanke gare shi, kuma ba ma tare da su a makoman da suka bashi. To sai muka dawo muka kalli su ma murji'a, ina kuke kuma ku zo nan. To idan har kun ce duk katobara da mutum zai yi da tabara ba zai cutar da imaninsa ba, to in haka ne menene amfanin aiki kenan? Menene amfanin al'awamiru da kuma nawahi da suke cikin Qur'ani? Allah zai ce ku yi kaza, ku yi kaza, ku bar kaza, ku bar kaza. Ashe barin sun bai da amfani, aikata sun kuma bai da wani tasiri. Kuma a wurare da yawa a Qur'ani za mu ga Allah yana gwama tsakanin al'imanu da kuma al'amalu salih. To idan har wannan al'amalu salih din bai da wani tasiri, nisantan sabo bai da wani tasiri, to akan me Allah zai wala taqrabu zina, wala taqrabul fawahisha, wala taqrabu malal yatimi, wala tanabazu bil alqab, wala yaghtab ba'dukum? Duk akan me Allah zai hana wa'annan atham din? Haka kuma akan me Allah ta'ala zai ta umurtar mu da alkhairai? Aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in kunu ma'as sadiqina, ga sanan da yawa. Sai muka ce to ba ma tare da khawarijawa saboda sun yi zafi da yawa, sun wuce iyaka dan sun kafurta wanda bai kafurta ba. Ba kuma ma tare da murji'a saboda sun yi sakaci, Sun ɗaga darajar fasiki har sun kai shi matsayin annabawa ma da mala'iku. To wannan su kuma sun yi sakaci na ƙarshe. To da wannan misalin kaga zai bayyana gare mu menene wuce iyaka, menene kuma wa sakaci, kuma yanda Ahlus sunna suka zo suka shiga tsakiya, ba su biye ma wa'incan 'yan zafin kan ba, ba su biye ma wa'innan masu wa kuma masu sakacin ba. Kenan karatun da Malam Abubakar Uthaymin yake ta ƙoƙarin ya mana, kamar ana maganan ɗage tufafi ne, cewa babu kyau taka tufafi. Haka ne ko? Manzon Allah ya ce tufafin mumuni namiji ya zama rabin ƙaurinsa, in ya kasance ba makawa to kada ya kai idan sawu. Wanda malamai suka ce ba a san ma ya dinga taɓa waɗin idan sawun, ya ɗage daga idan sawun. To shikenan sai wani ya zo da sunan zai ɗabbaka wannan sunna ɗin, sai ya sa wando zuwa gwiwa. Ana bi na? Zuwa me? Zuwa guntun wando kawai zuwa gwiwa sai ya sa. Ce kai ya ka fito da guntun wando? Ya ce sunna ce mana. Kun ga shi kuma wurin ɗabbaka sunnan ya me? Ya wuce iyaka, ya yi zafi da yawa. Da aka ce a ɗage tufafi ba a ce ya sa guntun wando ba, kuma a tambaye shi ya ce nisfu saƙ ne mana. To kuma ita ibada ana so ka ƙara ma. To daga lokacin da ka fara jin cewa ya kamata ka wuce inda aka ce ka tsaya, to daga lokacin hallaka ta zo. Daga lokacin hallaka ta zo. To sai kuma wani shi kuma sai ya zo yana taka tufafin a ƙasa, yana taka shi, shi kuma kaga yayi sakaci. Wancan ya wuce iyaka, wannan kuma yayi sakaci. To wane ne Ahlus sunna a cikin su? Babu, none of the above. Ahlus sunna a cikin su shine wanda zai sanya wandan shi yanda annabi ya ce me a sa, ba tare da zafin wancan mai zafin ba, ba tare da sakacin wannan mai sakacin ba. To kuma ba wata sabga babu ita mai alaƙa da addini face sai ka samu akwai masu wuce iyaka a cikinta. Wannan amrun ne musallamun bihi, kowa ya sallama ba wata sabga ta addini sai ka samu masu ƙoƙarin wucewa iyaka. Kuma wannan al'amarin ya faru tun zamanin manzon Allah, ba wai yau ba ne, ba wai yau ba ne. Muna da kissa ta Abdullahi Dhul Khuwaisira, yanda ya nemi ya nuna cewa shi ya mafi annabi tsoron Allah. Muna da kissoshi na wa'innan sahabban guda uku, ruwayin na Muslim, wanda suka so su ɗauko zafi cikin addini, zafin da ko manzon Allah bai ɗauke shi ba. Wannan ya ce ya haramta ma kanshi bacci da daddare, wannan ya ce ya haramta ma kanshi cin abinci da rana, wannan ya ce ya haramta ma kanshi aure, duka saboda kawai su yi ibada. Annabi ya ce to wannan ba sunna ba ne. Ya faɗi wata jumla kyakkyawa, man ragiba an sunnati falaisa, sai ya nuna cewa wannan abin da suke duk kyaman sunna ne, ba aiki ba ne ga sunna. Misali, Abdullahi ibn Amr ibn al-As, hadisan sananan a Bukhari da Muslim, yanda ya taso ya wuce iyaka, annabi na mai sasseta shi, yana nuna mai cewa wannan zafin kan ba shi ba ne addini. Ga kissa ta Abu Darda, ita ma tana nan, abin da ya faru tsakanin shi da Salmanul wa Farisi, wanda shi ya ma kaurace wa matarsa baki da Ummu Darda, ita kanta ta zamo ita ma comrade, ko kulliya ba ta yi, saboda ya riga ya saba mata da haka kawai, ta zaɓi rayuwar bazaza kawai, tunda shi ma haka ne, comrade ne, ba ruwan shi da mata, kawai ita ma ta zama comrade. Sai aka haɗa two comrade a gida ɗaya. So shi da ka gan shi kawai zai tuna ma lahira, ita ma da ka ganta ta tuna ma lahira. Amma maganin wani a sake jiki a yi soyayya a honi dalin babu. Haka suka dinga rayuwa. Salman al-Farisi ya zo gidan nan a matsayin bako, ya ga yadda suka ce a haka suka dinga fama da Abu Darda cikin daren nan, sai da ya dinga saita shi. Aka je washe gari kuma ya kai ƙara ma. Annabi ce sadaka Salmanu, duk abin da Salmanu ya gaya ma gaskiya ne. So maganar ɗauko zafi ba wayoyo ba ne. Kuma duk wata harka da kake gani, in har an samu ƴan ɗumin ƙirji a cikin sahabban annabi, min babi aula a same shi a 2021. Saboda wa'incan mutanen afdalun nasi, afdalu khalqillahi, afdalul quruni, a cikin sa an samu masu ƙoƙarin ballewa, annabi na musuwa seti. To ina ga yau? Ko ina ga yau inda tazahurul fitan wa khaldu shubahil muftarina bisunan, A lokacin da kusan fitintunu ga sunan an caccakuɗa shubahan masu shubaha da sunna na manzon Allah. To shi yasa har wannan sabga tamu na tafiyan sunna ɗin nan, salafiyancin nan, wanda kullum muke maganan salafancin nan, muna maganan a ɗora addini ne a yanda magabata suka yi shi, ba ragi ba ƙari. Wannan shine, duk wanda ya faɗi saɓanin haka game da mu, to bai mana adalci ba. Kawai mu burinmu a ɗaura addini yanda magabata suka yi shi, sallar ka irin ta annabi da sahabbai da tabi'ai, ko ba haka ba ne? Komai naka irin nasu. In har mutum ya fahimci wannan, ko ya amsa sunan salafiya ko kar ya amsa, ba salafe ne. Wanda kuma bai kan wannan, ko da yayi da awanwa salafiya, to ba salafe ba ne. Kenan bin magabata na ƙwarai kuma dole mu bi su. Bin magabata na ƙwarai ba mustahabi ba ne ko sunna. Confirm wannan, ku faɗe shi, duk wanda ba ɗan salafiya ba to ba zai je aljanna ba. Ma'ana bai bin annabi kenan, bai bin sahabbai, bai bin tabi'ai. To ya za a baka tare da annabi ka je aljanna? Tafsirin maganar nake dan fa alayka bit tafsili wat tibyani fal idlaq wal ijmal duna bayani kad afsada kullu zamani, inji Ibn al-Qayyim a cikin Al-Kafiyatu Shafi'a. Saboda haka ai bayani, duk wanda ba dan salafiya ba to ba za a gan shi aljanna ba. Amma abin da muke magana, menene salafiyan? Shine lalle kai addini yanda annabi yayi, yanda sahabbai suka yi, yanda tabi'ai suka yi. To in ko har kace ba zan yanda annabi yayi ba, to ya za ka je aljanna? Ba ruwanka da sahabbai, to ya za ka je aljanna? Shi Allah ne yake faɗi, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi. To wannan bin annabin da magabatan shi Allah ke, shine salafiyan ne Allah yake tabbatarwa a nan, ita yake karrarawa. Kaga yanzu ya saba wa annabi, dama shine jagoran salafiya. Wa yattabi ghaira, ya bi tafarkin da ba na mumune ba, kaga su ne wancan qurunul mufaddala. Sai ya ce nuwallihi ma tawalla, cewa da ne dan wuta ne, ga yana ayan ne wa nuslihi jahannam. Ayan ce ta sa wanda ba dan salafiya ba wuta. So abin da kawai yake shine, in mutum kaga yana inkarin salafiya, to kawai sai dai dama mu Ahlus sunna kafin mu dabbaka hukunci akan mutum muna da dawabidu, muna da shuruɗu, muna da mawani'u. To shikenan sai a ce kai da kake cewa salafiya aikin banza ce, salafiya ba ka santa ba ka santa ba, to mun ma uzuri da jahilci, kai ba dan wuta ba ne in ka mutu a haka. Sai yanzu a yi ƙoƙari a ganar da kai menene wa, a ce maka to in baka santa ba za a ma karatu yau, ka ji daga yau. Salafiya abin da ake nufi shine bin tafarki irin na Annabi Muhammadu. Duk da haka aikin banza ne, ya ce hayya, duk da hakan aikin banza ne, to kaga shikenan. An mai iqamatu alhujja, an mai izalatuwa duk shubohinsa ya kawo a kusar mai da su. So kawai matsala da ake samu, wa'insu sunaye daga cikin sunayen Ahlus sunna sun yi mai fintinkau, sun shahara, su aka sani. Wa'insu kuma suna nan, kuma namu din ne, kuma malamai suna tadawulin su tuntuni. Dan Fodiyo ya faɗi kalmar salaf, salaf, salaf a takaddunsa sama da 33, wuri 33. Ko a risala nan, kuma kowa ya karanta risalan nan, kalmar salaf tana nan. Mai risala ma ya ce dole abu shiriyan salaf. To in ka bi shiriyan salaf, me sunanka? Salafi. In kika bi shiriyan salaf, me sunanki? Hajara as-salafiyya, Aisha as-salafiyya. Dole haka zaki zama. Malam Abubakar Gumin nan kullun yana faɗi a karatun Bukhari, ana da sawa hasken musulunci, yana ba za ku taɓa karanta hadisi ku fahimce shi ba har sai kun bi shiriyan salaf. Kalmar salaf kullun sai Malam Abubakar Gumi ya faɗe ta a karatun Bukhari, amma 'yan gaban shi wasu sun kasa gane salafiyya. To kaga akwai buƙatan a fasa kalmar su gane me take nufi. Kalma ce a bar ƙauna, kalma ce mai kyau. Annabi ma ya faɗa wa Nana Fadima, ya ce ni'imar salafu ana laki, ni'imar salafu, ga salafiya a bakin annabi, madalla da ni a matsayin salaf ɗinki. To yanzu Allah mu ba za mu ɗauki annabi a matsayin salaf ba. To in ka ɗauki annabi a matsayin salaf, sahabbai a matsayin salaf, me sunanka yanzu? Salafi. Me sunan tafarkin baki ɗaya? Salafiya. Shine ba wani sabon abu ba ne.
So sai ka ce ana kiran Ahlus Sunna salafiyya, ana kiransu Ahlus Sunna wal Jama'a, ana kiransu ta'ifatun mansura, ana kiransu firqatun najiya, ana kiransu al-ghuraba, ana kiransu ahlul hadis, ahlul athar, ahlul ittiba. Duk sai ka ce duk sunayensu ne. Kuma dama kathratul musamma tadullu ala kathratul asma tadullu ala sharafil musamma aw qubuhihi. So yawan suna yana nuni akan kyawun mai suna ne ko muninsa. Akwai abin da munin shi zai sa ya samu suna da yawa, munin shi, saboda kowane gari na tsoron shi, to suna da sunan da suke bashi. Amma a nan kaga yawan sunaye ɗin nan yana nuni akan darajar ita tafarkin na salafiya. To abin da nake dan shimfiɗa a kai, duk da Sheik ya ce minti 10 ko 8, to ina jin na ci uku yanzu. Abin da nake so in faɗa, dan na so tun da dai kun ce ne magana malam, na so in nan faɗi wa'innan awamil ɗin ne. Na tsamo wasu awamil da suke kawo wannan sakin layin a cikin wannan rubutun da aka fara da sauransu, wanda nake son dan faɗe su. Awamil ɗin za su kai kamar 20, to dan faɗe su ko ba sharhi, dan mu dan nisance su kawai. Wannan min babi a alimtu sharra la li sharri walakin litawaqi li'anna alladhi la ya'rifu sharra min alwa khair yaqa'u fihi, ko ba haka ba? Wannan shine ko wannan tuzkaru li tuhfaz la li yu'mala biha. Saboda haka yanda na ɗauko shimfiɗan nan cewa a duk tafarki in ka samu sai ka samu masu wucewa, masu wuce gona da iri. Duk wani tafarki ba yau aka fara ba. To shi ne nake cewa wannan tafarkin namu mai kyau na salafiya, na ɗan yi bayanin salafiyan ne saboda yaran nan namu. To wannan tafarkin namu shi ma mun zo mun samu baƙi, baƙin haure, wallahi suka hauro mana, muka rasa daga ina suka zo, suka damalmala mana tafarki, suka ɓata tafiya. Muna yin ta lafiya ana ganewa. Da 'yan salafiya nawa ne a Kaduna? Yanzu dukanmu nan 'yan memu, dukkanmu 'yan salafiya ne. Ci gaba muke ko ci baya? Ana ganewa a lokacin da 'yan salafiyan za ka irga su da a hannunka ma, a hannunka aka zo ana da'awa, wancan ya abin da zai iya a can, wancan ya abin da zai, ana ganewa, ana fahimta. Kai har an fara gina makarantu a samu suna As-Salafiyya Academy, As-Salafiyya Memorial, As-Salafiyya kaza. Tafiya na tafiya, kwatsam sai Allah ya jarabe mu da wani bala'i, shine wa'annan bakin wa haure wanda suka ƙi zama a gaban malamai da suka karanci wane salafiyan, suka san ƙabli da ba'adin salafiya, sai suka afko da sunan salafiya, sai suka yi ta wa'insu tasarrufi masu muni, wanda har ya kai matakin da maganar da Malam Isa yake yi cewa suna ƙoƙarin su kifar. Ni ban gamsu da shi ba cewa sun kifar da salafiyan, amma dai suna salafiya ba za ta kife ba, insha Allah ba za ta kife ba. Malam Isa, a yi haƙuri. Saboda haka sun dai ƙoƙarin suwa su kifar, amma ba za ta kife ba. Ai Annabi ne ya faɗa hadisin Muslim, la tazalu da'ifatun min ummati alal haqqi mansura, la tazalu da'ifatun min ummati zahirina alal haqq la yadurruhum man khalafahum wala man khazalahum hatta ya'ti wa'dullah wa hum ala dhalika. Saboda haka maganar salafiya ba wanda ya sai kifar da ita, ba za kuma su iya ba. Za su zo su yi abin da za su yi, kuma za su bar salafiya da kafafunta. Ai ba yau aka fara ba, ai akwai waɗanda suka yi ta masalafiya wannan matsalolin a baya, ko ba haka ba ne? Amma kuma duk hakan bai yi tasiri ba. To su ma duka za su zo kuma za su yi kuma za su gama. Allah ta'ala kuma zai tabbatar da addininsa. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kulli walau karihal. To saboda haka duk wa'innan masu ballewa, masu wuce iyakan za su zo su yi, kuma insha Allahu ta'ala salafiya za ta ci gaba akan yanda Allah ta'ala ya shar'anta ta gare mu insha Allahu ta'ala. Ina fatan a wata munasaban wayannan asbabul gulu din da nake tunanin in karanta mana su, insha Allahu ta'ala lokaci zai bamu wani lokaci kuma za mu dan ambace su haka ɗaya bayan ɗaya da kuma tsokaci a kansu, ko kuma Allah ya kaddara risalar ta kammala sai ta je hannunmu insha Allahu ta'ala bayan gyararraki da kuma dubi ya shige ta. Muna fatan Allah ta'ala ya albarka cikin ɗan kaɗan da muka faɗa. Allah ta'ala muke roƙo kuma ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Allah ta'ala ya tsare mu daga wuce iyaka a cikin addini. Allah kuma ya tsare mu daga sakaci a cikin addini. Allah ta'ala ya azurta mu da ikhlasi Allah kuma ya azurta mu da yi domin sa. Domin babban matsalan dama shine mutum ya rasa ikhlasi. Da zarar mutum ya zama to ba dan Allah yake ba, shikenan. Kamar yadda Sheikh Rabi ke faɗi, yake cewa shi yayi mu'amala da yan Haddadiyya so da dama, kuma ya samu Allah ya jarabe su da wani abu guda ɗaya, shine qallama yarji'una. Zai yi wahala, in ji Sheikh Rabi', kaga dan Haddadiyya ya janye daga ra'ayinsa. To wa'innan masail nan su malam sun tattauna su, su Sheikh Abubakar din sun tattauna su, an yi wallafa littafi akai, ɗalibai yan uwa kowa yayi abin da zai iya. Amma kuma wa'innan dai akabir mujrimi han har gobe suna nan akan bakansu. Bal ma sai aka zo ana kuma wani jagwalgwalo da kuma taɗafuli da sunan wai raddi ga karatuttukan da aka yi musu. A koyar da kai karatu, wai kuma ka zo kana wanda ya ma karatu, maimakon ka mai sadaka, ka ba da abin sadaka, ka mai jazakallahu khairan in baka da abin da za ka yi mukafa, wai kuma sai a koma ana ta kuma zage-zage, ana ta cin mutunci. To wannan sai ya ƙara gaskata mana maganar Sheikh Rabi ibn Hadi Almadkhali da kuma cewa lalle ya tabbata mutumin nan wali ne a wurin Allah, na hasibuhu wallahu hasibuhu, cewa dama masu fikira nawa Haddadiyya kalla ma kaga sun janye daga sun yi taraju'i, wanda kuma ba abun kunya bane. Manyan malamai suna ba da fatawa su me su janye. Al-Imamu Shafi'i yana da jadid, yana da qadim. A Shekul Albani ga taraju'atul Albani mujalladi guda biyu. To in manyan malamai dakaku za su yi kuskure su janye, ina ga wanda yake a wani wurin ma bai cancanta a kira su da sunan me ɗalibi ba, sai ya ce shi ba zai janye ba. Taimakon ku fa kai fa, su malam ga su duk kiran ku suke ƴan uwanmu a baya, ko ba haka bane? Kuma har yanzu cewa ake me ƴan uwanmu kenan, ƙauna ne da iyaye ke nuna wa ƴaƴansu. Domin wallahi tallahi sun fara kira zuwa ga tafarkin nan, wa'insunku suna can suna timbele. Wannan ba ka fara, an fara da a wannan wa'insunku a lokacin ba kuma zama ɗullabul ilmi ba, bal a cikinsu akwai wanda ba a haife su ba. Wallahi tallahi an fara da a wannan, an fahimci salafiyar nan. Shi yasa nake faɗi a wani wance akwai littafin da su Sheikh sun rubuta shi akan salafiyar nan a lokacin da aka yi rubutun, wani yaron ma ba a auri uwarsa ba, ba auri uwarsa ba. Dan a cikin yaran nan masu rashin kunyar nan akwai dan shekara 15 ai. Kaga Doktorul Qiyas ai ya girme shi, ya girma auren maman shi. To amma sai ka ce kowace tafiya an yadda akwai gaba, kowace tafiya akwai na gaba, akwai babba. Kuma inna min ijlalillahi ijlali dhishaybatil muslim, mutunta Allah ne mutunta mai furfura musulmi, ballantana mai furfura malami. Wato ba wai just miyawa musulmi ba, mai furfura kuma mai malami, min babi aula ka mutunta shi. To a ce wai tafiyar nan za mu yi ta ba manya, kawai sai dai mu kulla kanmu kawai, mu koyar da kanmu abu, muna ta itikadi kafin istidlali. Kowa sai ya je ya kudirce abin da ya kudirce a cikin ɗaki kawai, ya an ta yawan matasa, shikenan daga baya sai ya ga karatu kuma kaset ya riga ya tafi, sauti ya tafi, kuma yana kunyan ya zo ya janye. Wallahi duk matsalolin nan itikadi ake yi kafin istidlali. Suna ta kudirce abubuwa abubuwa ba a san dalilin ba, sai an faɗi kaza. Sassautowa fa ake fa, karatun na amfani. Da cewa ake ma babu iqamatul hujja a babin tabdi'i, ko tafsilin ba sa yi. Da aka ji wuta, aka ji wuta, shine sai aka ce eh akwai bid'a khafiya, akwai zahira. Amma da ba wani zahira da kafiya ma a wurin su, kawai suna kulle ba maganan iqamatul hujja ne. Ni wallahi na san wani da yake faɗin cewa babu ma tafsili a cikin masail na aqida. Abin ya ɗore min kai. Na ga dai wa mallam ya hukum bimawa anzalallahu nan, in bata shiga babin aqida ba to ba inda za a sata. Kuma malamai sun ta tafsili akan fa ulaika humul kafiruna na humuz zalimuna, kufurun duna kufur, wani ana ta magana. Ga hadisan manzon Allah nan da yawa, manidda ila gairi abihi illa kafara, ana ta maganan illa kafara nan, tafsilat a babin aqida ga sunan bila adadin. Amma me an zo ana nuna ma matasa cewa wai babu tafsili a babin aqida. Shi yasa Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali yace daga cikin matsalar yan Haddadiyya suna kyaman tafsili, saboda tafsili duk inda za a yi shi to hajar su ba za ta samu tafiya ba. Shi yasa suke jin haushin su malam. Har na ji wani na faɗi a kunne na, na ji audience yana cewa wallahi ni wannan salafiyya ta Najeriya ba irin ta Masar ba, komai ka ji fihi tafsil, fihi tafsil, fihi tafsil. Wai su ba sa son tafsil. To ai rashin tafsilin ne yasa aka faɗa ma kurakuran nan. Kuma ba a bakin su Sheikh bane aka fara magana ai tafsili. Da muke karanta magana Ibn al-Qayyim fa alayka Bit tafsili, inji Ibn al-Qayyim, ƙarni na 8 ya rayu. To Allah dai ya gafarta mana. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Wassalamu alaikum.